Ya Alhaji, gida yayi.
Alhamdulillah.
Gida yayi.
Alhamdulillah.
Yawwa.
To yanzu Baba Ya'u.
Na'am.
A cikin shi wannan gida ba wani abu da ka gani wanda kamar ranka bai so ba, kana gani ya kamata a canza shi ko a gyara?
Da ina gurin wankan nan da ake na rami, kaga mun huta barnar ruwa aka cika shi da ruwa.
A'a, wannan ai mai sauƙi ne.
Eh.
Yadda duk kake so shi za a yi. Ni yanzu abin da nake gani dan wani kaga lokaci lokaci ne.
Sai kuma ita shargar.
To.
Maimakon ta yanzu ta da.
To.
A maida ita ta zamani mai dan kwanan nan.
To ba komai. Haba, ba komai. To ha, ba komai. Ba komai, duk abin da ya kamata a yi za a yi.
To nace Alhaji, tunda gida na ga yayi kuma alhamdulillah, to nawa za a riƙa biya a wata ko a shekara ko kullum?
Haba haba ba Ya'u. Ai ba na haya ba ne.
To.
Ni abin da nake da buƙata, hankalin ku dai kwanta, ku yi zaman ku ba tashin hankali.
A'a, to ai ƙwarai kuwa.
Daga nan zuwa dai har lokacin da ya kamata kuma a yawa to shine ni ma na gani.
Ai, to
Ba wani magana, ba na haya ba ne. To malalla.
Mun fa gode.
To a haba ba komai wallahi.
A ba komai. Ai ni ne da godiya.
To ai ni ma dole ki godiya.
Allah ka tashi.
A to ai
Ba komai. Ba komai.
To madalla.
Na gode.
To madalla. Madalla.
Raka kake.
Eh, to ai bismillah. Eh, amma kuma to ai ba sai ka raka ba. A ba komai wallahi.
To baba, na gode baba.
Eh, to a ya ba Ba komai.
Alhaji kai. Na gode.
To madalla. Madalla.
A'a. Haba masoyina. Me yake faruwa ne? Ya na garin ka ɓaci?
Haba Saudi, wani irin bibiya ne a rayuwa ba ne miki. Duk wani abu na rayuwa ba irin abin da ba ne miki, duk abin da kika tambaye ni a gurguje nake yi miki. Ina biya miki bukatun ki kowane iri, amma ni kullum buƙata ta ta ki biya a gurin ki. Ban san me yake so ne ba. Ni miki magana ki zo mu je mu huta. Kin san ni ma abocin son hutu ne, amma ki sai ki nuna miki sam a'a. Ki ce mun gobe ne, ki ce mun jibi ne. Ni na gaji wallahi. In yin yin, in barin barin kawai. Musan halin da ake ciki gaskiya.
Wai dama dan Allah wannan shine kawai matsalar ka?
Wannan shine matsalata. Kin san ni gwanin son hutawa ne gaskiya magana ta
To kaga baka da matsala in dai wannan ne. Yanzu yaushe kake son mu je mu huta?
Za a hutan?
A?
Ko to yanzu abin da nake so da ke, a ina ya kamata mu je mu huta?
Ina da gurin hutawa.
Dan Allah. Da gurin huta?
Kai dai zo kawai mu je.
To mu fasa kawai mu je.
Mu je kawai.
A mu je dan Allah.
Ya na ga ka turo shi ka juya baya.
Ke baki san abin da kika yi ba?
Mene?
To ya za a kawo mun abinci babu nama? Wane irin ganganci ne wannan?
Kaka nama ne?
Au, sai ma na ka nama za a ban nama?
To in ba ka nama ba zuwa zan yi abbatuwan je in karɓo nama ko to kake ni zan zama nama in zuba a cikin tukunya.
Kin ga da inno ce? Inda na ka abincin nan ba na ko
Wai kai me kake min wani maganar inno? Wai wace ce innan nan ne? A'a. Da an magana ka dinga babatu inno inno, menene inno?
To a ka'ida haka idan miji ya kawo abinci ba a ba da nama ba, bai ka da nama ba, ita matar gidan, saboda to ai da ni da ke duk masoya juna ne, kuma dan mu tare mu rufa kan mu asiri.
To ina malam?
Gani.
Kana sana'a? Tambaya na ma. Kana sana'a? Ko ni ina sana'a? Ina so in ji wannan ansa.
Amma dai ko banza ana dan dashi dashin nan da ake.
Dashi da me zan yi dashi da me zan yi zubin? Me nake da shi? Kai ba sana'a kake ba, ba na kake ba. Ni ba na sai da tas tuntuni na yi na yi na yi kai sana'a. Nayi na yi ni ma in sana'a dukkan hana. To ya kake so ni?
Yanzu waccan mata ce gidan can na kan kwana, ai ita da bata da sana'a sata ta komai. Sata take, sai ta je ta sato, in ta sato dan abin in na sayarwa ne sai ta je ta sayar.
Malam, duk wannan magana ba mai zafi bace, dama ni abincin nan ma gani ne ma ni bai ishe ni ba.
Ƙuta na yi shi kuma ban yi gwaninta ba.
Haba, shi ya sa muna.
Bari in tafi in je in cinye kayana, dama bai ishe ni ba. Bari in je in cinye kayana.
Haba, ga magana ta fito, shi yasa kika biyu na. Allah kin yi biyu na, ashe da naki da naki ya daki cinye, sai yanzu abinci sai ki ce ba abinci, ko kuma abin abinci ba nama, ashe duk yake tattara naman ki cinye.
A ni kin san me nake so ki fuskanta? Ba wai wani abu ba ne kar ki ga kamar ko ina canja miki ko ba na son in yi miki wasu abubuwa yanzu ko waye haka. Ni saboda bai kamata a ce baby harkokin nan kullum ba ta canja zani ba. Bai kamata ba. Kina ganin baby duk abin da kika ce min kina so ba. Jikina yana rawa nake yi miki shi baby. Ko menene jikina yana rawa nake ɗauka in baki. Kuma shi kenan ni a rayuwa baby kullum na zo gurin ki baby fi sabilillahi kawai sai in zo ki a dinga ajiye mu a kwararo tsirara kowa zai wuce yana kallon mu. Kuma sai na yi magana sai ki ce ke menene ke menene fi sabilillahi baby. Ya kamata dai ta canja zani fi sabilillahi. Ba zai yi a ce ni ke da kin ce abu ni sai in miki ke kuma ni ba za a dinga biya min buƙata ba. Ni gaskiya wallahi ni ina kai.
To, in dai wannan ne masoyina, kar ka damu. Ka san bana son ganin ɓacin ranka. Ka san akwai ɗakin ustaz kuma kaga baya nan. Za mu iya shiga cikin ɗakin sa mai hira.
To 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 duk da kin zo da wannan kina ji na shi ma ustazin in ya zo bai ne a ciki. Dan fikiyon nan ahalari ishima wannan inda kika tsaya sai a ci gaba da dora miki. Ni ma daidai gwargwado baby ina da basira sauka ta uku. Alƙur'an sauka ta uku. Baby. To mu je ɗakin ustazi. To baby. To baby mu je.
Nan ne? Eh, lalle gaskiya ne.
Ka san gidan ne?
Eh, a'a, to ai kin san kuma sha'anin hanya. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To yanzu sai yaushe ke ne kamata in dawo?
To ai yanzu gidan ya zama kamar gidan ku. Kowane lokaci kana iya dawowa.
Iye?
Allah.
Ba matsala ko?
Allah.
To ya kamar kuma shi baban naki fa in
Ah, babana ba da matsala, bai da matsala ko kaɗan wallahi.
ba komai?
Ba komai.
To shikenan.
Yawwa.
To na gode.
To na gode.
To na gode.
Yawwa.
Sai na zo.
To shi kenan.
Eh, tsaya mana dan baki ai.
A'a, ai haka nan kuma?
A haba haba Indo, haba Indo, ai ba wani abu nan ai. Eh? Me wani abu a ciki? Ai ba komai.
Kiyaye hanya sai wata rana.
Babban harka. Ina kika samu wannan?
Da ba ki sani da ita ba? Wallahi ke dai in gaya miki wani Alhaji ne na haɗu da shi. Yake siya mun waya komai, in gaya miki gidanmu komai daidai yanzu, babana irin komai dai lafiya lau.
Allah sarki, saurayi ko soho?
Tsoho da kuɗi ai yaro ne.
Haka kika ce.
Ka nema. To, ke ma Allah ya baki irin namu.
A'a, Allah ba mu fi alheri.
To na ba alherin ba ne?
Ban ce ba.
To, bari. Allah ya kiyaye hanya.
Haka ne.
Wato Malam abubuwa dai ka san in suka to yanda abubuwa suke.
Na'am. Eh.
To na fahimci wannan alaƙar tamu, sai nake da wata 'yar shawara da ya kamata in san samu ne mu dan tattauna da akanta.
Na'am. Okay.
Eh.
Eh to na'am, na'am. Menene fa?
Wa dan wajenka ka san ya tasa.
Eh, yaro.
Eh, yau wato shine.
Adamu? Eh.
To ita ma Indo din ina ta dudduba ina ganin me ya kamata a yi, me ya kamata a yi.
Girma, eh, na'am. Eh.
Sai nake tunanin cewar ƙara ko shawara ce mu yi, me zai hana ba za mu haɗa yaran nan ko za su fahimci juna ba. Kawai sai a yi abin.
Da ita Indo da Adamu?
Eh, ƙwarai kuwa.
Yayi, kuma in aka yi hakan kuma kaga zumunci sai ƙara ƙulluwa.
To alhamdulillah.
Ƙwarai kuwa.
To kaga wannan na daɗe ina tunanin hakan amma ban san yaya zan fuskance ka da wannan zancen ba.
Eh. A haba, wannan to abu tuwo na mai na ko zuwa kai kace da shi zo in ɗaura muku aure ta ya fai. Ha, ai ko ka turo shi, ai ko ɗauka te kai ka ba da ita ai ta bayu.
To zan turo shi. Alhamdulillah.
Ha haba.
Ka Allah ya bar zumunci.
A haba, ba komai eh, ba matsala ai.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Eh, ba matsala. Ka tura shi kawai, ba komai.
Na gode fa. To masha Allah. Na gode fa.
Eh, ka tura shi. Na gode, ba komai, haba, ba wani abu.
Madalla, ni da godiya. Kai. Wannan abu yayi kyau.
Ka tura shi.
Malam, kana min magana Malam Audu jiya.
Wai Malam Abdu ne jiya ya kira na ice a me zai hana wai a haɗa su zumunci da ɗan wajensa. To da kamar na yadda, sai kuma na tsaya ne nazari na ga kai Malam Audu nan shi ina Malam Audu ni ina Malam Ya'u, kin ga ai daga ji kin san ba kuɗi.
Gaskiya.
Daga sunan ma kin san ba masu kuɗi ba ne Malam Audu Malam Ya'u.
Malam, me kake faɗa? Wace irin magana kake faɗa irin wannan?
A'a, ba zai yi in ƙaura ƴata wanda bai da komai ba, mai burin sama ya ci kawo burin ƙasa.
Wa ya san goban ba Allah ba?
Eh, Allah ya sani, mu ba mu sani ba.
Shi kenan kuma mutum dan baye da shi haka zai dawwama a duniya baye da shi? Aka san abin da zai faru gaba?
A'a. To ai dan haka nace ni bari ne mai kuɗi a nan sirka.
To kuma yarinya in shi take so kuma yaya za a yi da ita?
Ita ta haifi kanta.
Ai kuwa tana da dama.
Ke ba za a yi ba.
Kai za ka zauna mata da mijin?
Ba za a yi auren nan ba, za a yi da shi din ba. Ba za a yi ba sai wanda nake so kuma sai mai kuɗi.
Yau na ji ikon Allah.
Tashi tashi tashi.
Ina wuni?
Tashi ne wani ina wuni.
Ina gaji.
Ya aka yi?
A da baba ne ya ce wai kun yi magana.
Shine saboda daga mun yi magana da shi, ni ba da gaske nake ba, magana muka yi da shi kawai saboda alkunya na nuna masa ba komai, kuma shi na ya turo ka zan baka da kunya, ni za ka zo ka tara ka da zancen Indo kunya.
Ba na sha baba kun yi magana. Kun tattauna da shi ne.
Kuma to shi bai san wasa ba, me na sama ya ci ba na ƙasa. Yanzu kamar kai ne yaushe kai sa aure ma da har za a turo ka neman aure. Amma dai wallahi ya ma rena mun a jawali, ya mai da ni ma ba sa abin da nake ba. Kar ka ƙara zuwa nan. Shige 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 shige, ka ƙara zuwa nan. Mutumin banza, mutumin wofi. To shi ya ɗauka da gaske nake, daga mun yi magana shi kenan ya ɗauka gaske ne. Ya za a yi talaka ya zo gurin yata, ta yaya za a yi haka ba?
Ba tsoronsa nake ba.
Ni za a walalata? Ina ji ina gani ba zan bari abubuwa su lalace ba. Yana fitowa ina kwashe abin duk da ke ciki na zan sanar da shi. Ni fa na gaji ba. Salamu alaikum. Wai ko ba kuwa ciki ne? Yau! Yau! Mala yau.
Na'am.
Yanzu ashe mala ya'u duk irin amana da take tsakanina da kai ashe ta banza ce, ƙarya ce. Nan fa muka zo muka yi magana rimi-rimi da kai, kuma in turo yaro kawai sai in ji irin wannan ɗanyen aiki. Haba mala ya'u. To me amfani tasowar mu?
Kai fa na To banda wannan dai ba wani matsalar akan wannan ne?
Wannan shine matsalar. Ni tunani na yau ko faɗuwa ne na mutu, kai mai iya yaran nan aure ne. Kamar yadda kai ma in ba kai ni ma mai iya yi wa Indo aure ne.
Eh, idan ba ‘yata zai inda zai aura ba, zan iya masa aure in dai ba ‘yata zan aura ma ba.
Kamar ya?
Ai ka riga na gaya maka matsala ta, ni matsalar ‘yata sai mai kuɗi zan ba wa ita. In mutum ba shi da kuɗi babu yadda zan ɗau ‘yata ina gani in tura ‘yata rami, ba zai yiwu ba. Na gaya maka wannan kuma ka sani.
Mai kuɗi?
Eh, sai mai kuɗi. Tsari na kenan, ‘yata sai mai
Ka ba mu auren yar shine ka tura yar ƙarami?
Ai in ka ga na aurar da ‘yata an dai ba mutumin da ike da mota ko da kuɗi ko gidaje ko mai kadarori ba, Allah ba zai yiwu ba, ba zan aurar da ita ba.
To ina mala ya'u?
Gani.
Ina mala ya'u?
Gani nan.
Zaɓin Allah shine zaɓi ba zaɓin ka ba.
Eh.
Idan kuma kai zaɓin ka zaka ɗauka ba zaɓin da Allah ya wa yarka ba, ina tabbatar maka da cewa kana cikin da na sani.
Ni na haifi ‘yan nan fa.
To kai kai ta ko kai waye ka?
A ƙa'ida ni zan nema mata mijin da za ta aura tunda auren fari ne.
Wannan tunani da ka ɗauka tunani ne na banza na wofi. Kuma mu ba kai baka kai matsayin da zaka ce za mu kalli idanunka mu ƙi mu gaya ma gaskiya ba.
A'a, kar fa ka zage ni. Duk abin da za ka yi min kar ka zage.
To in na zage ka wani abu zaka yi?
Wallahi tallahi ba abun kunya ba ne in zage mu da ku, in ka da ni wannan, in na ka da kai kuma shikenan.
Tunda abokin mutuwa kake nema ko?
Ɗi.
To ni akan neman aure ba zan hauka ba, amma ina gaya maka wannan tsari da ka ɗauka mu zuba ni da kai. Mu zuba.
Ina ma ka taɓa ni wallahi da ka ga yadda ake rigima. Da ka taɓa ni wallahi kana nuna da ka taɓa ni da ka ga abin da zan ma wallahi. Dole ne a ba da yar ga talaka sai mai kuɗi. Ya ta sai mai kuɗi.
Babu wani saurayi na ne kira ni ce min in same shi a supermarket.
Haka kai tsaye kike gaya mun ganda kai saurayinki ya zo, ki je ki same shi a supermarket.
To ai baba, to ni fa baba gani na yi tunda yanzu baka da shi. Kuma shi akwai karafunan nan a hannunsa. Ya kira ni ya ce mu je shopping, me laifi dan na je. Na ga na je na samo kai ma za ka amfana da shi.
Za ki je Shoprite saboda ni yau na zama ba ni da shi, ba na zuwa Shoprite, ba na zuwa wani supermarket na siyo maku wani abu na kama ku. Shi kenan na zama tantal batete ko? A iya tunaninku kenan. To, ga maki sani, ita fa duniya ba kanwar uwa ba ce. Wanda bai zo ba ma tana jiransa, wanda ya zo kuma ta gama da shi gaba ɗaya. Balle ke, me aka yi aka yi ki? Kin gani?
Hello? Ayya, sorry ganin nan. Baba ni dai kawai sai na.
Ke, ita fa duniya ba kanwar uwa ba ce. Yanda kika yi halo-halo a tsaye, haka za ki zo a durƙushe ki yi halo-halo. A lokacin kin zama tantal batete. Babu shi kenan, babu abin nan, kin zama huhun ma. Allah zai sauke.
Wannan ba. Kin gani da saƙonki yau duk muka tattara buƙatunmu muka ɗora haka. Ni ko kin yi dare ma ba damuwa. Ke idan kwana ta kama ma, ki kwana.
Safe da wuri sai ki kawo mini saƙon. Kin ji ko?
Na ji Umma.
Kada yake shigo gidan nan dai ba saƙon nan.
In Allah ya yarda zan zo da sabo.
To Allah kiyaye, Allah ba da sa'a.
Amin amin. Na tafi Umma.
To sai kin dawo. Allah kiyaye. To kai kuma na dawo gare ka. Na ji yarinya za ta fita ta je ta samo mana abin da za mu yi breakfast da shi da safe. Ka tsare ta, ka ne mata wani tambayoyi, ka ne mata wani maganganu. Me dalili? Ina ruwanka da ita? Kuma sannan bara in faɗa maka. Ka faɗa wa wannan ustaz ɗin. Don ni ba uwarsa ba ce ba. Kai ne babansa, amma ni ba uwarsa ba ne, ya fita daga sabgata da ni da 'ya'yana. Kana jin abin da nake faɗa maka? Ba ni ba shi.
Yanzu doka kike bani ko kuwa kina faɗa min ne shawara ce?
Shawara? To doka nake baka ka faɗa mai.
Doka ce?
Ya daina takura wa 'ya'yana. Ya daina takura wa 'ya'yana. Ehe, ina faɗa maka kana ji na.
Ai shi yasa kin ga saboda babu ruwan doki da kiɗan jajibere. Domin in gari ya waye ranar sallah ta zo hawansa za a yi. Shi yasa ba abin da kike faɗa idan ni zan faɗa miki magana ta ba za ta shiga cikin kunnen ki ba. To haka ke kuma in kin faɗa ni ma ta bayan kunne na za ta bi. Amma ki sani akwai ranar ƙin dillanci, ranar da hajjan mai gari za ta ɓata. Wallahi za a ranar ba za a yi dillancin kura ba.
Gaskiya ne, sai mu zauna baki ƙuda na bin mu ko? Sai mu zauna ƙuda na bin mu, ina da 'ya'yan sai mu zauna ba abin da za mu ci ko mu sha.
Eh, saboda kin mai da su jari ba?
Ba wannan zancen, ba zancen jari, amma dole ne za su fita su samu, ai masu son su ne suke ba su. Ba wai haka kurin suke fita ba, masu son su ne suke kiran su suke ba su. Ni dai na faɗa maka ka ja wannan ustaz ɗin naka kunne kada ya ƙara shigan mun cikin hanci. Ba shi ba ni, ba shi ba ‘ya'yana kuma.
Tunda ni shi kenan zan faɗa masa, tunda ni yanzu na zama katala ko ba ni da komai. Yanzu su kin tura su sun zama jari. Allah sauke.
Amma wallahi wanda ke cikinta ta gama da shi. Kuma darajar ya mace ɗakin mijinta. Wannan yawace-yawacen da kuke wallahi ba zai haifa muku da ɗa mai ido ba. Maryam, ya nake miki magana a matsayina na yayanki kike min tsaki dan bana baki komai shine ke gani na a wulakance? Duk maganar da zan gaya miki kina ganin ta tamkar hira ce? To ne miki nasiha, wallahi ki ji tsoron Allah.
Haba Ustaz, ka zo ka sai da ni, ƙawata tana jira na za mu je fati.
Maganar Allah da ma'aiki, zancen Allah da nake gaya miki ki yi daidai ki bar ba daidai ba, shine nake bata miki lokaci? Dan an ga bani da komai a gidan nan sai tarin karatun addini, duk zancen da na faɗa ba kwa ganin su da kima. Baba, ba wani abu ne yasa na ce kafin ka tafi makaranta ba za mu magana. A gaskiya ni ba a yi min adalci a gidan nan. Duk maganar da na faɗa ba a amfani da ita. Yaran nan suna ganin cewa dan ba uwanmu ɗaya da su ba, shi isa kawai duk abin da na gaya musu ba za su yi amfani da shi ba. Kuma sannan babban matsalar ma ita mahaifiyar tasu ita take ɗaure musu gindi, saboda suna ganin cewa ba uwanmu ɗaya ba. To ai in ba uwanmu ɗaya ba ai ubanmu ɗaya. Duk abin da na gaya musu sai in ce musu abu kaza da kuke ba daidai ba ne, kawai shikenan ni an maida ni dan ina da ilimin addini, kawai an maida ni wani bugidaje, an maida ni ni ba wayayye ba ne ba. Ai wayewa tana cikin musulunci. Wallahi baba, duk wanda bai karatun addini ba wallahi baya cikin wayewa.
To abin da nake so da kai ka gane, ni ma da suna kallo na a matsayin wani abu bakin komai da sun ɗauke ni da muhimmanci, to da babu matsala. To ni kaina ba su bani muhimmanci ba saboda suna ganin yau an shiga wani yanayi Na ƙaƙa na kayi amma a gurinsu, amma ni ba ƙaƙa na kayi ba ne a gurina. Na san komai zai warware. Rashin sani ne kaza sai ta kwana a kan dami. To amma akwai ranar ƙin dillanci, ranar da hajjan mai gari za ta ɓata. Ina faɗa ma.
Kowa sanin san ma me dalilinsa kuma na menene.
Gaskiya na san komai.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Kin ga nan. Kin wannan kaya? To idan muka ci kawai gidan zan nuna miki kawai ki shiga ki ci kika musu. Ke kika san kuma me zaki ci?
Da wai mu mata ne. Na san irin kulle-kullen da zama.
To Zara ki sani fa. Ki sani fa in fa yarinyar ta suka ce fa lamari ya lalace. To gaskiya ne ai.
Ka kwanta da hankalinka ba komai.
Yawwa. Ke ma kuma za ki fada ciki ba.
Mama alaikum assalam.
Na yi aji.
Lafiya
Ya ce kawo miki saƙo.
Waye ya turo ki?
Eh, nan gidan ya ce in shigo.
To. To na gode.
Yawa sai an jima.
Na gode.
Lafiya kalau. Na gajiya. Alhaji. Ashe tare kuke?
Eh, tare muke.
Ikon Allah.
Kwarai kuwa.
Barka da.
Yawa lafiya lau.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Ashe kai ne?
Eh, ƙwarai da gaske.
A to ana ɗauka ko nema na ake.
Kwarai da gaske. Eh, a'a, dama sako ne kuma an mika ta mika ce.
To yarinya ita an ganta ne Indo din?
Eh, eh, a'a, an dai kai saƙon dama sako ne aka.
To.
Kwarai kuwa.
To madalla, kuciya za a kenan.
Eh, insha Allah.
To Allah ya kiyaye hanya.
To madalla. To madalla.
Sauka lafiya. To madalla. Sauka lafiya.
To madalla.
Yawwa. Assalamu alaikum. Ah, Karima, ya dai?
Yanzun nan wata yarinya ta shi.
Kar ki wahal da kanki, Alhaji ne ka ko? Na haɗu da shi mun gaisa da shi, Alhaji ne. Kar ki wahal da kanki. Shi abin arziki in ya zo ai kawai murna ake da shi. Duk na ga kin damu ke da ake farin ciki da.
To gashi.
Yawwa. Kai, Alhaji da ƙoƙari yake wallahi. Irin wannan abin arziki haka. To fatan da za mu yi wannan alhajin Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara arziki.
Allah dai ya sa yin na Allah ne. Kawai ni addu'ar da zan kenan.
Ba dan Allah yi ba to.
Ah.
A duk mutumin da yake da arziki yi maka kyauta dan Allah yi. Saboda ai arzikin ba nasa ba ne, na Allah ne. To kyautar Allah ba ta yin da ba a yi. Yanzu Bari sai na kasafta na raba su ɗaunawa ba ki naki ki ba kuma indonata. Wannan shi ne kawai. Haba Karima, ki saki fuskar ki.
Allah dai ya fishe mu lafiya. Ke dai har yanzu ba kya girma ko? Da girman ki bododo ki zo kan cinya ki kwanta kamar yarinya karama.
To ya haƙuri, in ban kwanta a cinyar ki ba ina zan kwanta?
Yau wato tashi gaya miki saƙon babanki. Babanki ya ce in gaya miki. Duk wanda zai zo gurinki to ki tabbatar sai mai kuɗi.
Umma, mai kuɗi kuma?
Haka ice mu.
Yanzu duka waɗanda suke zuwa wurina shikenan sai su bar zuwa sai mai kuɗi.
Ah, to ya zaki, mahaifinki ya baki umarni. Mu ba mu san manufarsa hakan ba. Kin ga ko ni yanzu ba zai ban doka ban ƙetare ba lantana ke. Saboda haka dole ne ki bi mahaifinki maganarsa domin ki zauna lafiya.
To shikenan, na ji.
To yanzu kin ga ba lalacin kwanciya ba, kin ga gidan nan kace kace, ki tashi ki nemo tsintsiya ki share min tsakar gidan. Kin ji ko?
Ustaz! Ustaz! To wallahi ba zan yadda ba. Ba zan yadda ba. Bara in faɗa maka. Ba kai, ba kai ba ‘ya'yana. Duk abin da za ka yi, kada ka ƙara shiga sha'anin yarana, saboda ni ba uwarka ba ce ba. Ka je idan wa'azi za ka yi, ka tafi masallaci ka yi wa'azi, ko kuma ka tara mutane a ƙofar gida ka yi wa'azi, amma ka daina yi wa ‘ya'yana faɗa, ba ruwanka da shiga harkar su. Ka ji na faɗa maka ko? Ka ji abin da na faɗa maka?